Ina gabatar mana da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna amfani da wannan dama wajen jan hankalin 'yan uwa musulmai, musamman a irin wannan lokaci da muke ciki, lokaci na dimokuraɗiyya da harkokin siyasa. Akwai buƙatar mu musulmai mu san cewa wannan harkoki na dimokuraɗiyya harkoki ne da muke tafiya a cikinsa a bisa larura, saboda harkoki ne da suka saba ma littafin mu Alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akwai wata babban manufa da ake nufin mu da ita a ƙarƙashin wannan tsari, musamman daga wajen waɗanda suka kawo mana tsarin. Yana daga cikin manufofin da ake nufi da mu wajen kawo mana wannan tsari shine cin amana, cin amana wa juna. Ya zamana ana tafiya ba tare da an amince ma juna ba. Kuna cikin tafiya, amma kana tsammanin wani nan gaba zai ci amanarka. Babban misali da dukkaninmu muka sani wanda ya faru a wannan ƙasa tamu shine abin da wani daga cikin mawaƙan siyasa ne. Ka duba yanda ya ɗauki wani daga cikin shugabanni ya riƙa zuzuta shi, yana tallata shi, yana faɗar abubuwa waɗanda yawancinsu ba gaskiya ba ne ba ma, amma don ya tallata wannan bawan Allah a kansa. Amma daga ƙarshe ka duba irin bayanan da ya zo ya yi a kan shi wannan shugaba. Ba irin cin mutuncin da bai faɗa a kansa ba, da kuma nuna cewa bai ma iya ba. Abin da ya yi a cikin shekarun mulkinsa gaba ɗaya cin amana ne, saboda bai aiwatar abin da ya yi wa mutane alkawarinsa ba. Abin da ya nuna kenan, bayan kuma da shi aka yi abin. Wannan yana gwada mana cewa babban manufar shine cin amana. Da haka sai mun yi taka tsantsan. Wannan a junansu kenan, balantana kuma talaka da yake gefe, wanda kullum ana masa alkawari, amma yawancin alkawarin ba a cikawa. Kuma dama asalin alkawarin da ake ɗauka, mafi yawansa ana ɗaukansa ne ba da niyyar cikawa ba, saboda akwai yaudara. Wannan abu da biyu kenan, akwai yaudara dama kuma.